Na faɗa wa wani ɗan uwa ɗazun nan, na ce bayan Allah na gari su suna koyi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yaƙan munanan ɗabi'u. Ba sa fitowa in kaga mutum yana tsanantawa akan muna abubuwa wanda ba daidai ba da sauransu, yana faɗa, yana tada hankali da sauransu, to bai karatu ne a makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan har jiya wani wanda ma ba ma musulmi bane ya ba mu labarin hadisin mutumin da ya zo ya yi bawali a masallaci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazrimu alaihi baulahu ko wa subbu alaihi dhanuban min ma'in, zuwa ƙarshen hadisin. To wannan shine karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake in zamu bada misalai akan wannan, zamu bada misalai da yawa ƙwarai da gaske. Amma abin da nake so in nuni zuwa gare shi, zuwa na maulidi na farko a Ghana na shi babanmu Maulana Chief Imam, National Chief Imam, akwai ɗabi'a da na gani bana jin daɗinta a raina. Kuma wani ya bani labari ya ce wallahi shi ma Maulana Chief Imam ba ya jin daɗi, amma yana bi a hankali a hankali wajen ganin ya gyara wannan ɗabi'a. Shine masu kalangu a wajen maulidi suna bin mutane suna kiɗa suna kalangu. Ɗazu nake faɗa wa wani, na ce kaga yanzu wannan abin na kalangu babu shi ko? Ko akwai ya ragu ƙwarai da gaske akan yanda muka gani a wancan lokacin ba mu ji daɗi a zuciyarmu ba. Na ce to wannan shine bambancin gyara na bayan Allah wanda suke da izini wa da'iyan ilallahi bi iznihi da gyara na 'yan bani na iya. Inda wani ne garin ya gyara wannan mai kalangun sai ya ƙara ɓatar da shi, sai ya ƙara nisantar da shi da Allah. Amma bayan Allah na gari ba za su kora, don su ba su koran kowa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa suna maraba da shi don suna son su ƙwace wa shaiɗan mutum ne, ba za su kora mutum zuwa wajen shaiɗan ba. Shi yasa in ka zo wajen taron su za ga kowane irin mutane, domin su asibitoci ne. Shi kuma asibiti ba kalan mara lafiyan da za ka samu a wannan wajen ba. Za ka sami dukkan nau'o'in mutane masu dukkan nau'o'in rashin lafiya. Shi kuma rashin lafiyan da waliyai ke magani su ne rashin lafiyan zuciya, saboda haka su ne saban Allah. Haka za ka iya samun masu mabambantan saban Allah, amma suna jan su a hankali, suna raba su da wannan halayen har su cika su da ɗabi'un mala'iku, su raba su da wancan ɗabi'u na shaiɗanu ba tare da sun sani ba, su mai da su masu yawan zikirin Allah, masu kula da ibadan Allah, masu wato mutanen Allah subhanahu wataala da dukkan ma'anona. Don haka gaskiyan magana ba wai ina faɗi ne a babin itra'i ba. Na'am, idan mutum ya kalli abu da sauri zai iya hukunci da hukuncin kuskure ne, amma dai a matukan akwai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, matukan akwai iya ƙoƙari wajen kiyaye hudud, kiyaye farillai da Allah subhanahu wataala ya umarni da su, da nisantan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta, to muna da kyakkyawan zaton. Domin a ce maulidi ma kawai an zo za a yi maulidi ko an zo an shirya wa'azi, domin kamar misali ni da ka faɗa ka ce wai kaga mutane sun ji daɗi da na taso, ni dai ba ɗan ƙwallo ba ne, ba mawaƙi ba ne, ba wani abu na saɓan Allah misali ake yayatawa ba. Ana faɗin Allah ne da manzan Allah, sai wani ya ji daɗi saboda ana faɗin Allah da manzan Allah. Wannan jin daɗin da ya saboda ana faɗin Allah da manzan Allah kaɗai ya isa ya zama dalilin da Allah zai yafe, zai share dukkan munanan ayyukansa, ya ɗauki wannan, saboda innal hasanat yudhibna sayyi'at. Saboda haka abin da muke fata, nake kuma kira ga 'yan uwana a mutanen Ghana da matasan Ghana, shine na farko dai su riƙe wata ɗabi'a da suke da ita mai kyau ƙwarai da gaske ta kyakkyawan zamantakewa tsakaninsu da junansu, musulmansu da wanda ba musulmi ba. Wannan abin sha'awa ne, kar su bari wannan gadon ya lalace. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya assasa kenan, Qur'ani ma abin da ya koyar kenan a cikin latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Ba haka nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su je da Nana Khadija, Nana Khadija ta ji cewa wannan mai gidan nata manzo ne daga Allah a bakin Kirista. Waraqatu ibn Nawfal shine farkon wanda ya fara ambaton cewa manzan Allah manzo ne, annabi ne daga Allah, gashi kaza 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 zuwa ƙarshe. Hadisin sananne, awwalu ma budi abihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ru'ya sadiqa. To ba haka nan bane Allah ya zabi wannan Kiristan ya zama shine dalili dan a nuna mana ashe akwai kyakkyawan zamantakewa, ashe akwai kyakkyawan zumunci. Shi kanshi ta tashi ta jan yana nufin abu da yawa. Ba haka nan bane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sahabbansa ya tura su wajen a Najashi a garin Habasha.
Ba
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.